Sunana Comrade Umar Kumbotso. Da farko ina mai amfani da wannan dama wajen miƙa godiya ga mai girma kwamishinan ilimi mai zurfi na jihar Kano, Dr. Yusuf Ibrahim Ƙofar Mata, bisa amsa kiraye-kiraye da koke-koke na ɗaliban ƙasa ta jihar Kano, duba da yanayi na yadda aka tsinci shugabanci tsawon shekara 3 ba tare da an zo an yi zaɓe ba, wanda a matsayinsa na patrons ko kuma uban ƙungiya shi yake da alhaki wajen ruguje wannan shugabanci, wanda cikin ikon Allah shekaran jiya mun ga fitarwa wanda ya sauke ƙungiyar ɗalibai, ko kuma na ce a rushe shugabancin ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ta jihar Kano. Sannan kuma an naɗa kwamiti wanda za su gudanar da shirye-shirye na wannan ƙungiya, wanda aka naɗa akwai mai girma ko kuma na ce ciyaman na wannan kwamiti, Dr. Sani Sa'idu, da kuma Abubakar Sa'ad da sauran mutane, wanda ni kaina na tsinci kaina a cikin wannan kwamiti, wanda mun shigo wannan gida ne ba don komai ba illa mu yi wa ɗaliban jihar Kano albishir da samun wakilai wanda za su jagoranci wannan ragama wajen ganin cewa an zo an yi zaɓe cikin tsafta, an yi zaɓen shugabanni na gari wanda za su kawo gyara da sauyi a cikin harkar ɗalibta a jihar Kano.
Yanzu wane irin ƙunshi kuke tafe da shi don ganin an samu ci gaba a cikin wannan sauyi?
To alhamdulillah, kamar yadda na yi bayani a farko, an riga an tsara ko kuma na ce an fitar da kwamiti wanda akwai ɗaya daga ciki jajirtacce, mai girma Dr. Sani Sa'idu, wanda shine ciyaman na gudanar da wannan, wanda kuma kamar yadda muke ta faɗa shine insha Allah wannan karan za mu kawo gyara da sauyi fiye da baya. Dalili shine akwai zama wanda insha Allah yau muna tunanin za a zauna, za a fitar da tsare-tsare na kwamiti wanda za su zo su gudanar da zaɓe. Wanda alhamdulillah mun shiga kafafen sadarwa na gidajen rediyo mun yi bayani, wannan kuma a wannan karo ina ƙara yi wa ɗaliban jihar Kano albishir, wanda insha Allah iya wanda suke ɗalibai na cikin makaranta su ne za su zo su yi zaɓe. Bayan haka a zaɓe su, wanda yake level 3, level 2, level 3, wanda kuma yake course ɗin shekara 5 yake level 4, wanda yake course ɗin shekara 6 yana level 4 ko 5 zai iya fitowa domin a zaɓe shi. Bayan haka duk wanda ya riga ya kammala makaranta ya yi haƙuri ya tafi. Sannan kuma akwai tsare-tsare da muka shirya wanda za mu je makaranta mu bibiya tun daga matakin Dean Student Affairs domin me mu tabbatar shin cewa shi wannan ɗalibin ɗan makarantar ne ko ya riga ya gama makaranta. Dalili shine duk wannan abubuwan muna yin ƙoƙari ne ba don komai ba wajen ganin cewa an gyara harkar ɗalibta a jihar Kano, wanda yake ɗalibi ya zo a zaɓe shi. Bayan haka kuma akwai abubuwa da yawa wanda wannan karan insha Allah akwai gyara wanda ba za a sa fom ya yi tsada ba, wanda a baya muna gani za ka ga fom ɗin yana kai 50,000, 70, 100 da sauransu a wasu ƙungiyoyi, wanda insha Allah a wannan karan muna tabbatarwa cewa ɗalibai akwai sauƙi, wanda kuɗin da za a fitar shine bai fi wanda kake sa data da kati ba da izinin Allah. Wanda kuma muna ƙara godiya ga shi kanshi mai girma kwamishinan ilimi mai zurfi na jihar Kano, saboda ba ƙaramin namijin ƙoƙari ya yi ba a matsayinsa na patrons ko kuma uba na wannan ƙungiya, bisa gudunmawa da yake bayarwa a wannan tsari na wajen an rushe wannan shugabanci na tsawon shekara 3 kamar yadda kundin tsarin mulki ya bayar, duk shekara ɗaya za a zo a yi zaɓe.